روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo na a ko'ina da masu sauraron mu a wannan tashan talabijin na Sunna TV, idan masu sauraro ba su manta ba, muna cikin littafin nan mai albarka, littafin Fiqhul Muyassar, inda muke koyon addini cikin sauƙi. Darasin da muka yi a baya, lokaci ya cin mana, muna babin abin da ya shafi jinin haida da kuma jinin biki da kuma istihada. A jiya mun tsaya a darasinmu na baya, mun tsaya akan abin da ya shafi wato istihada, wadda muka ji ma'anan wato annifas shine wato jinin da yake fita wa mace bayan ta aihu ko kuma wato lokacin da ta yi bari. Muka fahimci cewa adadin kwanakin jinin haihuwa baya wuce kwana 40. Muka samu hadisin Ummu Salma wadda take cewa wato kanat nufasa tajlisu ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 40 yauman, suna zama ba sa wuce kwana 40. Duk abin da ya zamanto bayan kwana 40 bai zamanto kuma jini ne na aihuwa ba. Sannan muka ga abubuwan da yake wato haramun ne mai jinin haila ta aikata ko kuma wanda take da jinin aihuwa, wato jinin biki. Muka ce sallah da azumi, na biyu kuma ɗawafin ɗakin Ka'aba, na uku wato abun da ya shafi wato saduwa da mijinta a cikin farjinta a lokacin da take cikin wannan jini ko na haila ko kuma jinin biki. To malam sai ka mana wani abu yake cewa fawaid, akwai wasu fa'idodi da damu karu da su. Wannan fa'ida damu karu da shi shine malam yake gaya mana farko, ya juzu lil junubi wal haidi wan nufasa tilawatul Qur'an lidarura. Yace babu laifi mutumin da yake da janaba da mace mai jinin haila da kuma mace mai jinin biki wato karanta Alƙur'ani idan larurar haka ya faru. Yace saboda hadisin nan na Aisha, Allah ya ƙara mata daraja, kana ta'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zukurullaha ala kulli ahyanihi, wato Annabi ya kasance yana ambaton Allah a kowane hali yake a cikin rayuwarsa. Allama Albani, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa wa fil hadis, wato a cikin wannan hadisi wadda hadisi na Aisha, dalalatun ala jawazi tilawatil Qur'an lil junubi, wanda yake na cewa dalili ne mai janaba zai iya karanta Alqur'ani, li'anna alqur'an zikir, saboda shi Alqur'ani zikiri ne, tunda an ce Annabi yana ambaton Allah a cikin kowane irin hali. Tabbas kuma Alqur'ani zikiri ne, saboda Allah maɗaukin sarki na cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne wanda muke saukar da, wato mu muka saukar da azzikiri wato Alqur'ani, kuma mu ne wanda za mu kiyaye shi. Sannan kuma Allah ya ce wa anzalna zikra litubayyana linnasi, mun saukar maka da azzikiri saboda kai mutane bayani. Wato wannan shine abin da aka saukar wa Annabi na Alqur'ani. Allama Albani yake cewa fa yadkhulu fi umumi qawlihi yazkurullaha, wannan zai shiga cikin wato faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton, faɗin Nana Aisha cewa yana ambaton Allah a duk halin da yake ciki. Na'am, sai ke ce amma afdal an yaqra'u ala tahira, amma abun da yafi mutum ya yi karatun a cikin tsarki, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hina raddu salam, lokacin da wato ya mayar da sallama, aqabat tayammum, a lokacin da yake yin taimama, Lokacin da wani ya yi wannan nashi ya mai sallama, sai bai amsa masa ba. Wato bayan ya gama sai ce fa inni karihtu an azkura Allah illa ala tahara. Lokacin da wance mai sallama to bai amsa ba, yana ƙoƙarin kammala taimama, sai da ya gama sannan sai ya amsa masa, sai ce na ƙina amsa ne saboda ina so in tabbatar da cewa ina cikin tsarki sannan ambaci Allah maɗaukakin sarki. Wannan hadisi Abu Dawud ya fito da wannan hadisi da waninsa. Sannan wa huwa mukharrijun fi sahihi Abu Dauda. Sannan kuma ya ce Abu Dauda ya fito da wannan hadisi a cikin sahihinsa. Allama Usaimin, Allah ya ƙara masa daraja, ya ce la haraja alal mar'atil ha'ida aw nufasa fi qira'atil Qur'an idza kana li hajatin kal mar'atil mu'allama wal mudarrisa. Yace babu laifi ga mace wadda take cikin jinin haila ko take cikin jinin biki ta karanta Alqur'ani, musamman ma idan akwai bukatuwan, kamar mace wadda take karantarwa ko kuma wato wadda take karatu tana tsoron kuma kada wani abu ya kubuce mata na tilawarta ko kuma na haddan take na Alqur'ani, au allati taqra'a wardan qabla al-layl aw an-nahar, ko kuma wanda take da wuridin da take yi, wato akwai iya abin da take karantawa da rana ko kuma abin da take karantawa da daddare, saboda kada tilawanta ya lalace. Sai ce wannan magana da Usaimin yake yi, wato a cikin littafin nan na Su'al anil Ahkamul Haid, wato shafi na 16 ya kawo wannan bayani nashi. Malam sai yake gaya mana cewa wato ta'ariful mar'a nihayatil ha'idatiha bintiqa'id dam wa dhalika bi ahadil amrayn. Sai kawo bayani cewa ana gane alamar yankewan jinin haila da wasu abubuwa guda biyu. Na farko malam sai yake ce mana wato daharatul qissatil bayda wa hiya ma abyadu wa yakhruju min ar-rahimi inda al-inqita'id dam, wato wani ruwa ne fari wanda yake fitowa daga cikin mahaifa wanda yake nuna alama ne na yankewa na jinin haila. Sai ya ce athani, na biyu, aljuruf wa huwa tadkhulu al-mar'a fi kharfin aw khutnin fi farjiha thumma takhrujuha jaffatan laysa alaiha shay'un, la min ad-dam wala min al-khudra wala min as-sukhra. Yace hanya na biyu shine hanyar da mace za ta sa auduga da ɗan tulare a jiki wadda za ta lakuto, in ta ga babu alama wato jini ko baƙi ko ja ko yalo a jikin wannan auduga, alama ne na cewa ta samu tsarki. Sai ce malai yake gaya mana iza taharatil ha'id, idan mace ta riga ta yi tsarki, fi akirin nahar, a ƙarshen rana, sallar zuhura wal asar jam'an, za ta yi sallar azahar da kuma sallar la'asar. Wato lokacin da ta ga a ƙarshen rana, misali wato kusa da ƙarfe 4 ko 5, sai ta yi cakin, sai ta ga cewa jinin nan ya ɗauke, sai ta dawo da sallan azahar da la'asar a daidai lokacin da ta yi cakin, wato lokacin sallar la'asar. Wa idza daharat fil akhir layl, idan kuma wato ta yi tsarki ne a ƙarshen dare, sallar magriba wal isha jam'an, sai ta yi sallar magriba da sallar isha a lokacin da ta bincika ta ga ta samu tsarki. Wannan nake son jawo hankalin iyaye mata da 'yan uwa masu kallo. So da yawa mata suna barin salloli ba su san da wannan abu ba. Amma daga yanzu idan mace ta fahimta sai ta ɗauki mataki a kai, wanda ya wuce a baya kuma rabbana la tu'akizna in nasina aw akhtana, ya Allah kada ka kama laifin da muka yi akan kuskure ko kuma mantuwa. Wannan babu wani abu a kanta. Amma daga yanzu idan mace ta samu tsarki a farko, a ƙarshen yini, dole ta dawo da sallan azahar da sallar la'asar jam'an, wato gaba ɗayansu. Sannan kuma idan da daddare ne za ta dawo da sallan magariba da kuma sallan isha. Wannan shine abun da yake haƙiƙa wadda ya inganta in ka duba fatawa na Ibnu Taimiyya, wato Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taimiyya, mujalladi na 2, shafi na 434, abun da ya kawo kenan yake gaya mana wannan. Wato idza ra'at mar'atu dahara wa lam tajid ma'a, idan mace kuma wato ta ga tsarki ba kuma bata samu ruwa ba, wato lil ghusl, wadda za ta yi wanka, wankan haila da shi, fa innaha tatayammam, za ta iya ta yi taimama, wa ya'tiha zawjaha, sannan kuma mijinta zai iya saduwa da ita da wannan taimama da ta yi. Wannan magana shi ma yana cikin Almuhalla na Ibnu Hazm, wato mujalladi na 2, shafi na 171. Allama Albani, Allah ya ƙara masa daraja, mala yake ce mana walam yasihhu mutlaq ai hadisin fi man ilmar'atil ha'ida min dukulil masjid.
Ya ce walam yasihhu, ba a samu wani hadisi wanda ya inganta ba sakekke, ayyu hadisin fihi man almar'a alha'ida min dukulil masjid, wanda yake hana mace mai haila shiga cikin masallaci. Malam sai yake ce mana wannan magana da Albani ya yi yana cikin Fatawa Muhimma lin Nisa, wato shafi na 55, Allama Albani ya kawo wannan magana nashi. Malam sai ya kawo wato magana na ƙarshe akan wannan zango na abin da ya shafi jinin wato haila da jinin biki da kuma jinin istihada. Sai ya kawo wato abu na ƙarshe shine ta'ariful istihada. Menene abin da ake kira al-istihada? Tunda mun ji menene jinin haila, muka ce huwa sailanu dam, muka ga kuma menene abin da ake kira annifas, wato shine jinin da yake fita bayan mace ta aihu ko kuma saboda ta yi bari. Sai ce mana al-istihada lugatan, sai ce huwa isti'lal min al-haid, wani abu ne wanda yake biyowa bayan haila, wahiyar damul galiban laysa bil haid, wani jini ne wanda yake zuwa wadda shi ba haila ba ne. Wannan yana cikin Al-Misbahul Munir, wato mujalladi na farko, shafi na 159. Ya ce wa shar'an, abin da ake nufi da wato wannan istihada a cikin shari'a na musulunci, ya ce sailanu dam, wato kwarara ne na jini, wastimiraruhu, da maimaituwansa, yana ta zuba yana ta maimaituwa, yana zuba yana ta maimaituwa, fi gairi zamanil haid, ba a cikin lokacin da mace take cikin jinin haila ba, minal maradin wa fasadin, wato sai ce fi gairi zamanil haidi minal maradin wa fasadin, wato ba cikin lokacin haila ba, wato lokaci ne na rashin lafiya ko kuma alfasad. Idan aka ce alfasad min al kenan, wato fashewan wani jijiya ne. Sai ita faminhu fi adna rahimi, akwai wanda yake zuwa daga can ƙarshen mahaifa ake samun wannan matsala, yuqalu lahu azal, ana kiran wannan da suna al'azal. In ka duba Fathul Bari, wato mujalladi na farko, shafi na 409, Malam ya kawo wannan bayani, Ibnu Hajar ya kawo shi wannan cikakke. Sai ce wal mustahadatu laha salasatu halat, ita mace wanda take cikin jinin istihada tana da halaye wato guda uku. Malam sai ce mana wato hali na farko, an takuna laha adatun ma'arufa, wato ya kama an takuna laha, ya kasance tana da adatun ma'arufa, wato kwanakin al'ada sanannu. Idan aka ce kwanakin al'ada sanannu, shine wadda muka yi magana akan cewa yarinya da ta fara jinin al'ada za a ƙirga mata adadin kwanakinta wadda take da shi na farkon al'adanta, wadda muka ce jinin haida bai da farko, bai da adadi ta ƙasa, bai da yawa kuma ta sama, sai dai kawai malamai sun ce bai wuce kwana wato guda 15. Wato ta san cewa asalin kwanakin al'adanta na farko. Sai ce idan ya ta san wannan, ladaiha qabla isabaha bil istihada, wato gabanin wannan jinin istihadan, wato cutan ya same ta, ta san asalin kwanakin jininta na al'ada. Bi an kanat qabla al istihada tahidat kamsati ayyam, idan ta kasance daman gabanin wannan tana yin al'ada kwana 5 ne, au thamaniyatan, ko kuma kwana 8. Sai ce mislu fi awwal shahar, misali yana zuwa mata a farkon wata ne, au wasdihi, ko kuma a tsakiyansa. Sai ya ce fata'arifu adaduha wa waqtuha, ya kamata ta san lokacin da yake zuwa da kuma iya adadin kwanakinsa. Fa hadhihi tajlisu qadar adatiha, za ta zauna ne gwargwadon iya kwanakin al'adan da take da shi a da, a kan shi ne za ta zauna, ba za ta yi sallah ba. Shine maliki ce wata da as-salatu, za ta bar yi sallah a wannan lokaci, wasiyami, da yin azumi, wata atabiru lahal ahkamul haid, za ta ɗauki hukunce hukuncen mace mai haila. Fa idan tahad, idan wannan ya riga ya yanke, adatuha, irin wannan kwanaki da take irgawa na al'adanta, in ma 6 ne ko 8 ne, sai ce iktasalat, sai ta yi wanka, wa sallat, kuma za ta yi sallah, wa tabirat damul baƙi, sauran jinin da ya rage mata nan damul istihada, sai ta irga shi a matsayin kwanaki ne na jinin wato istihada, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li Ummu Habiba, yake gaya wa Ummu Habiba, imsiki qudran, ki riƙe, wato ki riƙe idan kika ga jinin ya fito alkhudra. Sai ce ma kanat tajlisul Ha'idatiki, kaman kwatankwacin iya kwanakin hailanki. Summa iktasili wa salli, sannan kuma sai ki wanka, sai ki sallah. Hadisin da muka kawo na riwayar Muslim wadda ya zo a farkon babin abin da ya shafi jinin haila. Wannan shine abu na farko wadda ya kamata mace mai istihada ta gane. Na farko, ta san kwanakinta na jinin al'ada. Idan a farkon wata yake zuwa, sai ta dakatar da sallah a farkon watan na iya adadin kwanakin da jinin yake zuwa mata. In ya ƙare, sai ta yi wanka, ta ci gaba da sallah. Sai ce wato hali na biyu, iza lam yakul laha adatun ma'rufa, idan ba ta da wani sanan masaniya dangane da cikakken kwanakin al'adanta na farkon al'ada, lakin muddatuha mutamayyiza bi sifatihi ya hamilu sifatil haid, sannan kuma babu wani hanyar da za ta gane bambancin tsakanin siffan jinin haila ɗin da kuma jinin istihada. Yakunu aswad au, wato ya ce yana kasancewa ko duk jini na zuwa mata baki, au sakhinan au lahu rihan, ko kuma ba ta bambanta tsakanin warin wancan da warin wannan. Wa baqiyatu la tahmilu sifatil haid bi an yakuna al ahmar laysa lahu riha. To inda za ta gane cewa in ta sa hankali za ta bambanta tsakanin jinin haila zai zo baki ne, warinsa kuma daban, to sai ta bambanta. Fa fi hadhihi hala, in ya zo ya canja mata irin wannan hali, ya ce ta'tabiru dammu alladhi yahmilu sifatil haid, sai ta ɗauki siffan jinin da ya zamanto siffan jinin haila ne. Wancan da yake zuwa kullum za ta ga bambanci tsakaninsa da jinin haila, za ta ji warinsa daban ne, sannan kuma wato kalansa daban ne. Sai mala yake cewa fatajlisu wa tada'u salati was siyam, za ta yanke daga ta ga wannan siffan ya canja, sai ta bar yin sallah, ta ajiye azumi kuma. Wa ta'tabiru ma adatuhu istihada, idan ya canja kuma daga halinsa ya koma hali na istihada, taktasil inda nihayatil ladhi yahmilu sifatil haidi, za ta yi sallah daga lokacin da ya yanke, za ta yi wanka kuma daga lokacin da ya yanke daga siffa na jinin haila. Wa tusalli wa tasum, za ta yi sallah kuma za ta yi azumi. Wa ta'tabiru Tehran, tana zaman kamar mace ne mai tsarki. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li Fatimatu bintu Juhaish, saboda faɗan inda annabi ya gaya wa Fatimatu bintu Hubaish, yake ce mata idza kana dammul haid, idan fa jinin haila ne, fa innahu aswad, shi baki ne. Kamar da ta ga ya canja can, to wannan ma ya canja ya koma baki. Fa amsiki anis sala, sai ki kame daga yin sallah. Fa idza kanat akiru fatawadda, in ya zo ƙarshe ya daina fita irin wannan bakin, sai ki yi wanka, wa salli, sai ki yi sallah. Malam sai ce alhalatu salisa, hali na uku, iza lam yakul laha adatun ta'arifuha, idan bata da wani al'ada, wato wani hali da ta iya gane shi, wato kwanakin al'ada na farko da ta iya gane shi, wala sifatin tamayyizu bihal haid, babu wani siffa kuma da ta iya gane kwanakin haila din min gairihi, tare da waninsa, da jinin istihadan da jinin hailan ita baya canjawa, duka yana zuwa kala ɗaya. Fa innaha tajlisu galiban haidi sittati ayyam, sai ta ɗauki asalin halin da ake zama kwanakin haila mafi yawanci, aka ce galiban sittati ayyam, kwanaki 6 ne, au sab'ati ayyam, ko kuma kwanaki 7, min kulli shahar, sai ta cire kowane wata, sai ta cire kwana 6 ko kwana 7. Li'anna adati galiban nisa, saboda mafi yawanci al'adan mata a lokacin da suke cikin jinin haila, wato liƙaulihi, wato bintu Hubaish, saboda faɗin wato bintu Hubaish ta ce inna hunna rukudna min ash-shaytan fatahrisu sittati ayyam aw sab'ati ayyam summa iktasali fa idza istaqat fasalli 24 aw 23 wasumi wasalli fa inna dhalika jaza'uki wa kadhalika fa'ali kama tahidan nisa. Take ba da labari take cewa innama rakastu minash shaitan, lalle wannan zungura ne na shaidan. Fatahidi sittati ayyam, da aka mata tambaya dangane da irin wannan sai ta ce to fatahidi sittati ayyam, aka ce mata sai ki azumi, wato fatahidi min sittati ayyam, sai ki jinin haila na kwana 6, sai ki irga kwana 6 kenan, au sab'ati ayyam, ko kuma kwana 7, summa iktasali, sannan sai ki wanka bayan kwana 6 ko bayan kwana 7.
Fa'izastantaqa'at fasalli, idan ya yanke sai ki yi sallah 24, kwana 24. Idan ka ɗauki kwana 24 mutum na sallah a cikin wata, sauran kwana 6 kenan. Kwana 6 na jinin haila, wannan kuma kwana 24 na sallah. Sai ce au 23, ko kuma 23. In ka ɗauki 23 a cikin kwana 30 na wata, sauran kwana 7. Shine ma'anan a ta ɗauki kwana 7 a cikin wata ko kuma kwana wato 6 a cikin wata. Wata sumi, daga nan za ta yi wanka, za ta iya ta yi sallah, za ta iya ta yi azumi ko da jinin kuma yana kan zuba. Sai aka ce wa zalika jaza'uki, wannan shine sakamakonki. Wa kazalika faf'ali kama tahidun nisa. Daga nan kuma duk abin da ya shafi yadda mata suke yi a cikin haila, haka zaki a cikin wannan kwanaki 6 ko kuma wayannan kwanaki guda 7. Sai ce wal hasil mimma sabaqa, wato cikin abin da ya wuce nan, annal mu'tadatu tataraddu ila adatiha, ita fa mace wadda take da asalin kwanakin al'adanta tana fa komawa ne zuwa ga al'adanta. Wal mumayyizatu taraddu ila amalin bil tamayyuz, wadda kuma take iya bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihada za ta koma akan bambancin da yake tsakanin, sannan sai ta cire jinin haila daban, jinin istihada daban. Sai ce wal qa'idatu laha tahidu sitta aw sab'an, ita kuma wanda ba ta bambanta tsakanin wancan, ba ta san kuma kwanakin al'adanta ba, sai ta zauna kwana 6 ko kwana 7, sai ta zaɓa fi jami'i bainan sini salasin, a cikin kwanaki 30 da ake, ko farkon da ta cire guda 7 6, ko kuma a ƙarshe za ta cire kwanaki 7 ko kwanaki 6, saboda a wato faɗin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abun da ya shafi istihada. Malam sai ce mana ahkamul istihada, hukunce hukuncen da suka shafi mace mai istihada. Sai ce ilam, ka sani, waffaqani Allahu ta'ala wa iyyak, Allah ya sa in dace da ni da kai. Sai ce annal mustahada hukumuha hukumu tahira, lalle hukuncin mai jinin istihada hukuncin ta hukunci ne mai mace mai tsarki fissala, a cikin sallah. Duk da jini yana kan sauka, amma hukuncin ta hukuncin mace mai tsarki ne a cikin sallah. Wasiyam, za ta yi azumi a cikin lokacin da jinin istihada yake sauka. Wal itikaf, za ta iya ta yi itikafi. Wa mashul masfi, za ta iya ta ɗauki alƙur'ani ta yi karatu. Wa tilawatil qur'an, za ta iya ta yi tilawan alƙur'ani. Wal maksu fil masjidi, za ta iya zama a cikin masallaci. Wa wujubil ibadati wajibat ala tahira, duk ibada suka zamanto wajibi akan mai tsarki, ita ma ya zamanto wajibi a kanta. Sai ce wata hillu li zawjiha, mijinta in har zai iya saduwa da ita a cikin wannan hali na jinin istihada in ta cire kwanakin da ake magana, wato na jinin haila. Wala farqu bainaha wa bainat tahira, ba bambanci tsakaninta da tsakanin mace mai tsarki, illa fi ma yali, sai dai cikin abun da zai zo. Sai malai ya jero su kamar haka, ya ce wato na farko wujubul wudu'u alaiha liwaqti kulli salatin, wajibcin yin wato alola a kanta akan kowane sallah. Duk sallah da za ta yi ita sai ta sake yin alola, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da yake cikin littafin Bukhari da Muslim, manzon Allah yake gaya mana fi hadisi Fadimatu binti Abi Hubaish, hadisin Fadimatu binti Hubaish ya ce summa tawadda'a li kulli salatin, sai ta yi alola ga kowane sallah hatta ya ja a zalikal waqt, har sai ta matso kusa da lokacin sallan sai ta yi alola. Ba ya ce istihabul istighsal li kulli salatin aw li daharatil asri zuhur wal asr jam'an. In ta yi wanka sai ta haɗa sallan azahar da la'asar lokacin sallan azahar ko kuma lokacin sallan la'asar. Sai ce wal maghrib wal isha, sai ta haɗa sallan magariba da sallan isha a lokacin sallan magariba ko lokacin sallan isha. Sai ce wal fajri ghasalan, sallan magariba kuma sai ta sallan asuba kuma sai ta masa wanka shi kaɗai. Wato kulasan maganan, idan mace tana cikin istihada, idan lokacin sallan azahar yayi sai ta haɗa sallan azahar da sai ta masa wanka ɗaya kusa da lokacin sallah ɗaya, sai ta haɗa su gaba ɗaya. Idan kuma la'asar yayi, magariba da isha sai ta haɗa su lokaci ɗaya, sai ta yi musu wanka ɗaya. In ta yi musu wanka ɗaya sai ta yi sallah da su. Lokacin sallah asubahi kuma sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka shikenan sai ta yi sallah guda ɗaya. Sannan sai yake ce mana wato Idza aradtul wudu'a fa innaha taksil asar dam. Idan ta zo yin alola kuma, idan za ta yi alola ne akan kowane sallah, to za ta wanke inda jinin yake fita, sannan sai ta canja ƙunzugun da yake jikinta. Fataksil farjaha, bayan ta wanke wato gabanta, wa tasubbu alaiha kurfa, sai ta canja audugan da ta ke tare wannan jini da shi, au tahfaza batnin yamsuku dam, ko kuma ta sa wani abu da zai iya kare mata wannan jini. Wala yadurruha ma kharaja ba'da zalika, duk abin da ya fita bayan wannan ba zai iya tare mata komai ba. Ganin cewa lokacin da aka ɗeba wannan waje yayi, za mu dakata a nan saboda ganin lokaci ya tafi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Yan uwa musulmai, kada mu manta muna tare da Sunna TV a wannan darasi mai albarka, wato Fiqhul Muyassar, koyon addini cikin sauƙi. Sai mu haɗu a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح
All across ocean and